Da'awatul makrub, addu'ar wanda ya shiga damuwa. Ashe duk damuwar da ka shiga, in kai wannan zikiri Allah zai raba ka da ita. Duk damuwar da zaka shiga, shine ake nufi da al-makrub, wanda ya shiga bala'i, wanda fitina ta same shi, shine wanda alkarbu ya auka masa. Manzon Allah ya ce ka ce, Allahumma rahmataka arju, ya Allah ina fatan in samu rahamarka, fala takilni ila nafsi, ya Allah kar ka wakilta ni makaina tarfata ainin, gwargwadon kiftawan ido. Kaga kai da kenan la haula laka wala quwwata, ba ka da dabara, ba ka da ƙarfi, ba za ka iya makanka komi ba. Sai ka ce ma Allah, Allah kar ka banni in yi makaina gwargwadon kiftawan ido. Aslih li sha'ani kullahu, Allah ka gyara al'amura na gaba ɗaya da kanka, kar ka banni in gyara. La ilaha illa anta, saboda babu abin da ya cancanta a bauta masa face kai. Kaga ga hadisin Fatima, ga na Abubakar as-Saqafi, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan hadisai gaba ɗaya ingantattu ne. Hadisin Fatima yana silsilatu sahiha, hadisin 227. Hadisin Abubakar as-Saqafi yana sahihul adab, hadisin 539. Kaga kenan tawakkali abin da yake karantar da mu dogaro da Allah, kar ma ka bar wani abu naka wanda kai za ka yi makanka baka da shi. Abinda annabi ke gaya ma yarsa, Allah rahamarka kawai nake nema, kar ka banni in yi makaina gwargwadon kiftawan ido. Ashe ba ka da wani abin da za ka iya yi face ka bar ma Allah. Idan aka ce dogaro ga Allah, komi ka miƙa shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce huwa hasbu man tawakkala alaihi. Abinda baka gane ba shine shi ko Allah ya ishi duk wanda ya dogara da shi. Duk duniya in za mu dogara ga Allah, a sakan guda Allah zai biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Ibn al-Qayyim ya ce wa kafi mallaja'a ilaihi, wanda ya rasa wurin ɓuya bai tuna Allah ba ne. Da ka nemi ɓuya a wajen Allah ka samu mafakan da babu irinta. Wa huwa allazi.